Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mon Kibla FM. To, gashi nan Allah ya ba mu yawanci rai da lafiya, mun ga wannan shekara kuma muna gan ta ta kuma, domin yau a ranar ƙarshe kenan na wannan shekara, za mu shiga sabon shekara. Duniya wasu wurare ma an tun shiga, wasu wuraren kuma ana cikin wannan final hours da za shiga wannan shekaran nan. To, shekaran da ya wuce 2018 an samu ababa da dama da yake ya faru cikin wannan shekara 2018. To, ga shi nan 2019 yana kwankwasawa. To, wasu sun gani, wasu ba su gani. Muna fata, muna roƙon Allah ya sa mu ga wannan shekaran da lafiya, ya sa kuma ta yi muna alkhairi wannan sabon shekaran da za mu shigan ga. Ku kira ‘yan wayenku ku gaya musu muna kan Kibla FM live, su kama wannan shiri domin za su ji wasu magana na ban mamaki. Magana na ban mamaki, domin Alkur'ani da yake shine littafin musulmai ɗayan. Wannan Alkur'ani akwai surori da dama, ayoyi cikinta tana da yawa, ga sunan za ka buɗe ka ji kowane magana ne sai ka ji wannan zancen cikin Alkur'ani. Wasu mutanen da yake sun binciken Alkur'ani nan suka je to the next step, suka ce wa Alkur'ani mun nan in kai sallah da shi ba duka dukansa kenan ba, wai ba duka kenan ba, ka karanta Alkur'ani nan kawai, wai ba ka gama cin amfanin wato Alkur'anin ba, wai da saura cikin wannan sauran nan, wai akwai wani ilimi ne yake na math ne, wannan calculation na ayoyin Alkur'ani, shi ya nuna wannan ilimin nan. Bawan Allah da zai join mu yana base daga Kaduna State, Nigeria. Sannan ne cikin wannan fieldin ga, an san shi in ya zo wurin wannan fieldin ga. A decode maganan Alkur'ani, cikin wannan magana kuma a kawo maka wani abu, sai ya bari ka soma tambaya how, ta yaya. To wannan bawa Allah ga ba abin ban mamaki ba ne, wai akwai wannan ilimin nan. Wane ne bawan Allah? Ana kiransa a Sheikh Muhammad Amin na Kaduna, kuma wadda yawa kuma sun san shi Ustaz Muhammad Amin, shi ke tare da mu. Kibla FM muna da website www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website nan, ya so ku doki contact details mu, ku reach out to Kibla FM. Ku mun ba da wani dama ko da wani call ɗaya biyu ne mun doki cikin wannan shirin ga. Kuma wannan shiri bai yin shiri mai tsawo, shi yasa in mun ce a kira, shi a kira da wuri domin a doki wannan ɗaya biyu uku mu gama wannan tattaunawan ga. Sheikh Muhammad Amin, muna maka sallama na musulunci, muna ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh Fuad Umar.
Awesome, Sheikh, duniya gaba dai wannan shirin ga mun shigo da shirin nan domin yau rana ta ƙarshe ke na wannan shekara, kuma za shiga next year. Ina son ka doki the next 35-40 minutes. Ai muna magana, shin wannan ilimin ga da aka ce yana cikin Alkur'anin nan, wani irin ilimi ne? Cikin kamar minti 5 a bamu wannan bayani. Sa'an nan 2019 da wannan ilimin the power of Bismillahir Rahmanir Rahim, me ka gani cikin wannan ilimi na Alkur'ani? Me ya fada? Me wannan ya fada? Mutane suna kiwe su ji wannan bayanin ga. Sheikh, duniya ana sauraron kan Kibla FM. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العلي العظيم. الحمد لله الذي خلق السبع سماوات دباكا. قل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في ملكه ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك ما بين أيديه ومن خلفه رشدا. ما كان الله ليطلعكم على غيب ولكن الله يجتبى من رسوله من يشاء. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Allah ya kawo mana ƙarshe, Allah ya kawo mu ƙarshe wannan shekara na ta Turawa, Gregory calendar. Muna murna ba da komai ba don izininsa da yardansa. Ina ma Kibla FM murna, ina ma dukkan masu saurare na murna, kuma ina ma duniya gaba ɗaya murna, ina ma musu marhaba, ina kuma marhaba, kuma muna murna shigan wani shekara ta Turawa. Allah ya sa mu shige ta lafiya. Amma wannan ilimin da ake faɗi, ce ilimi, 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 ilimin falak, ilimin falak, ba ilimin gaibu ba ne. Karama ne wanda Allah ya yadda ma wanda ya so. Wato ilimin gaibi, yadda na faɗa a kan gwaggwauzawa da muka yi a wancan lokacin, shine ilimin gaibi Allah ya aje shi guda biyar ne. Na farko, ilimin gaibi wanda shi Ubangiji shi kaɗai ne yake da wannan, ba wanda zai iya kai wannan matsayin, ba wanda zai wannan, ba wanda zai iya leƙe a ciki. Shi yasa a can yake gaya mana, wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi. Baka iya leƙe, baka iya wani abu game da ilimin Ubangiji, sai dai illa in dai ya yadda maka, shi wanda ya yadda maka cikin ilmayyansa. Wannan kuma ba mu a ce ilimin gaibi ko ilimin badiniya, shi ne muke ce karama. Wannan guda ɗaya kenan. Na biyunsa shine gaibu wanda yake tsakanin shi da Muhammadun Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi kaɗai ne shine tsakanin shi da shi da su yi wannan gaibu. Kaga gaibu ya zama guda biyu kenan. Na ukunsa kuma shine wanda ya ba wanda suke tare da annabi da iyalin annabi. Wani lokaci shi annabi ya ce, wa yake da mafarki? Waye mafarki? Ya zo ya ga mana me ya mafarki, shi annabi kuma ya fassara masa. To wannan gaibu tsakanin wanda Allah ya dama wanda suke tare da annabi kenan, sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani gaibi kuma wanda annabawa ne kawai wanda suna da wannan, kaga na huɗu kenan. Annabawa ne suna, kowane annabi Allah in ya so zai umurce shi da wani abu wanda bai umurce ni da kai ba, bai umurce ni ba, bai umurce ka ba. Kaga na huɗu kenan. To wanda ya saka ma waliyan Allah, wanda ya saka musu shine ake kira karama. Amma ba wanda zai ga maka cewa shi yana da ilimin gaibi, wanda Allah ne kawai yake da wannan ilimiyya din. To amma a cikin ya aka same shi, shine lokacin da babu sallah, babu agogo, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana lissafi ne yanda taurare ke tafiya, yanda wata ke tafiya, yanda yake dawowa. Shi yasa kaga Allah a cikin falaki ne, da wata da rana duka kowanne na cikin falakinsa. To wannan ilimin an fitar da shi daga wajen ne. Da at the end of the day, shi aka zo aka ce idan aka haɗa wannan da wannan yana iya ba da wannan. Prediction ne, kuma Allah ne shine ƙet. Amma idan ka yi shi a sa'a, komai yana da tauraronsa, kana samun shi 85 to 90%. Shine wannan ilimin falak da ake nufi. Wannan kuma ba ilimi da aka ƙi ba ne. Annabi ma ya umarce kowa ya koye shi don ka san wani abu wanda kake so ka sani, amma ba wai za ka shiga fadan Allah ba ne. Ba wanda yake da izinin shiga fadan Allah. Shi yasa Allah da kansa ya gaya mana, yana ce ba wanda ya isa ya san meye yake zukatan kowa shi Ubangiji. Baka san meye gobe tana da shi Ubangiji. Amma idan ka haɗa wannan, idan ka haɗa wannan ɗaya, biyu, uku, ga abin da zai iya baka. Shi yasa aka ce prediction. To kuma bismillahi da kuna ganin nan, kowa wanda ya san darajar bismillahi, bismillahi yana da daraja fiye da sama da ƙasa. Ita ƙasan da kansa da sama da ƙasa da komai da aka yi da bismillahi Allah ya yi shi. Ya ce ta zama da izininsa kuma ta zama. Da sunansa ya yi komai, ba wani komai sai shi, da shi da darajarsa da komansa shi ne ya yi duniya, ya yi komai, da ni da kai da masu saurara na duka. To kar a ce ni na ce ilimin na gaibi, ilimin ne na falaki, na ƙirga, ilimin ne na haɗa ɗaya da biyu, ka san meye Kila dai da ta zama. To wannan shine ilimin falak, kuma ilimi ne wanda yana da daraja, Annabi kuma ya ce a yi ta. Ba ilimi wanda wani zai cewa zai je ya duba wani Allah ya duba, a'a, wannan karara za a maka lissafinsa ga abin da ya ba da. In muka ce za mu fasa wannan ilimin akan air, har gobe ba mu fasa shi ba tukun. In baka da ilimin shi, kai baka da shi. In kana da shi kuma kana da shi. Kamar Qur'ani ne wanda duk zaka iya ka cire, ka cire, ba wanda ya san Qur'ani shi Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. So Malam Fuad, wannan shine ilimin falak din. Kuma a yanzu nan ina so kowa ya sani, kamar yadda na riga na gudanar da prediction akan election din Nigeria da Ghana. A taƙaice, abin da na faɗa on air, na ce Muhammadu Buhari da izinin Allah, abin da Bismillah ya bani a calculation da na yi yana kan air with Kibla FM. Na ce Muhammadu Buhari zai sake maimaita tuta wannan mulkinsa da izinin Allah, yanda na yi lissafi, kuma duka lissafin yanda ya ba da yana kan air. In kana so ka yi visiting da ka same shi. Da ya maimaita, Atiku ba zai ci ba. Abin da na faɗa kenan, Atiku ba zai samu ba. Najeriya, Muhammadu Buhari zai yi mulkinsa, kuma zai yi ne kuma ba wai da tashin hankali ba, shi dai zaɓen mutane za su ɗauka kamar za a yi tashin hankali. Ba wani tashin hankali da za a yi. Komai Allah ya riga ya yi shi akan al'arshi. Allah ya yi ma Muhammadu Buhari campaign already. To ba wai an ce Atiku ba zai iya ci ba ne, amma ba lokacin cinsa ba ne, Allah bai nuna mana ba. In dai kai malamin falaki ne, to ka buga da bismillahi, ko ka buga da wasu mai zatul buruji, ko ka buga da adadin ayan Qur'ani 6666, ko kuwa ka buga da adadin suran Qur'ani 114, abun duk da ya baka, to da ka san ce Atiku ba zai hau mulkin Najeriya ba 2019 kenan. Kuma 2019 Buhari zai ci gaba. Wannan kenan inda na ajiyewa Nigerian prediction na Nigeria a kan Kibla kenan. Kuma da izinin Ubangiji na Ghana kuma Nana Akufo zai tafi, zai hau kuma zai zauna a president na Ghana kuma da izinin Allah. Ma John Mahama ba zai samu ba, abin da ilimin falaki ya nuna mini kenan. Amma kuma ku sani on air, prediction might be right, prediction might fail. Domin me? Allah ne ket. Amma wannan lissafin da na yi duka ana sada a same shi da izinin Allah 90% ko 85%. Sa depend yadda Allah ya yi da mu. Amma ga position in election in 2019 mai zuwa na Nigeria da na Ghana. The two sitting president, they will continue. Kuma na ba da figure din one by one, one by one. To yanzu mun shiga 2000, da izinin Allah wasu da su shiga a yanzu, wasu ma sun shiga, ko mu ma muna Allah Allah, muna da lokaci kaɗan da za mu shiga. Muna fata Allah ya sa mu shiga lahiya kuma albarka ya same mu a 2019. Yanzu 2019 ga lissafin da ya ba da. Mr. Fuad, kana da biro a wajen?
Ina da shi, na'am.
Masha Allah. Yanzu mu sake maimaita the same thing, shi mu fasa su duka zuwa ƙasa.
Na'am.
Kaga in the first place da muka yi presentation akan election in Nigeria da Ghana, na ga maka na ce Nana Akufo yana da 133. Haka ne?
Haka nan ne, na'am.
Yes, kuma na ce suna Nana Akufo yana da 193, then Ghana da kanshi yana da 122. Then sai mu zo mu hada da bismillahi, which is 786. Nana Akufo zai baka 1101. Am I right?
Haka nan ne, na'am.
To, na'am, sai muka zo kan John Mahama. John Mahama yana da 148, kuma Ghana yana da 122. Bismillah yana da 786. Idan ka zo kai totalin ɗinsu zai baka 1056.
Na'am.
Abun da zai baka kenan. Don sai a zo shi a haɗa wannan 1101 na Nana Akufo, a zo a haɗa shi da 1056, abun da zai baka 2157. Haka muka yi?
Haka aka yi.
To, shi na ce idan ya zama haka, za a raba shi guda biyu ne. Then the sitting president shine yana da right side, While wanda yake so ya zo ya karbi mai power shine yake da left side. So automatically, in John Mahama ya, in ma ya samu ticket din kenan, in kuma ya yi kokari, ba zai kai labari, ba zai ma kai 30% ba. In ya kai kokari kenan, around 30% figure. Shi yasa aka samu 21. Yanzu shi ka ɗauka daga right side, abin da ya baka shine 57. So Nana Akufo zai yi topping ɗinsa around 50 and above percent. Automatically, da izinin Allah, Nana Akufo will win John Mahama in ya samu ticket kenan. Sai muka dawo kan Muhammadu Buhari, sai na ce that is for Ghana kenan. Nana Akufo zai yi winning. Sai muka dawo kan Muhammadu Buhari, sai na ce Muhammadu Buhari, Muhammadu yana da 90, Buhari yana da 904, she Nigeria yana da 275. Then political party da yana ciki yana da 83. She muka zo muka ƙara darajar bismillahi, which is 786. In ka totalin din wannan abun nan, ilimin falaki na Buhari, score na Buhari da samu 2138. Abun da na Buhari ya bada kenan. She muka dawo kan Atiku. Atiku yana da 580, that is 580. Then Abubakar yana da 357, Nigeria yana da 275, then PDP yana da 28. Sai muka zo muka ƙara 786 na bismillahi, shi ya zo ya bada 2026. Now shi ka zo ka ɗauki wannan 2138, shi ka haɗa shi da 2026, abin da zai baka 1164. Abin da zai baka kenan. Then in ya baka wannan figure, we now divide it into two segment. The right hand side shine na Buhari, then the left hand side shine na Atiku. Shi yasa na ce prediction ina, Atiku will be wrangling around tsakanin 30 to 40%, while Buhari will be wrangling around 50 to 60%. Shi yasa na ce Buhari will still come back again. Wannan prediction na Ghana and Nigeria kenan. Yanzu now we come back to 2019. Haka aka yi? Haka muka yi?
Haka ne aka yi, na'am.
Now, yeah, masha Allah. Then we now come back to 2019. Yanzu a 2019, in muka dawo kan Nigeria, Nigeria da kansa muna da 275. Then in ka zo ka ɗauki wannan 275, wanda shine Nigeria, figure na falakin na Nigeria 275, ka zo kai ka haɗa shi da 2018 figure ɗin, abin da zai baka, ya baka, muna da 2018. Idan ka zo ka yi adding 2018, ka zo kuma ka zo ka yi adding 2019, sai ka zo kuma in ka adding 2019, ka zo shi ka yi adding 786 na bismillahi, abin da zai baka, from my calculation, zai baka 5098. Ka buga mu gani.
Na bismillah nan ka ce 786 ko?
786, yes.
786. To, shikenan, yanzu za mu add wato nambobin da Sheikh ya bayarin nan, wai na farkon 275. Sai a add kuma plus 218. Sai kuma mu kawo kuma
2018.
202, okay.
2018.
To, bari mu soma kuma a farko.
2018.
To, shikenan.
Yes.
Wai mu ada 275, wannan number na Nigeria kenan. Sannan ya ce mu kawo 2
2018, 2018.
2018, okay. So 275 plus 2018 shekaran ga, sannan mu kara shekaran da za a shigan plus
2019.
2019 plus.
Yes. Idan ka haɗa wannan, sai ka haɗa figure na bismillah 786.
7, ina ce kamar na taba wani key ne dai bani wrong figure. Zan soma kuma, zan soma. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Muhammad Amin na Kaduna, Nigeria. Wannan sanannen bawan Allah wanda yake yana da wannan ilimi na falak, wanda ake dukan Bismillahir Rahmanir Rahim a cire wasu bayanat. Wai 2019 zai decode da wannan Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ce wai mu yi wani addition 275 plus Nigeria kenan.
5 Nigeria kenan.
Nigeria kenan. 275 plus 2018 plus 2019. Sannan kuma plus, Bismillahir Rahmanir Rahim, 786.
786.
To muka add su up, ya ba mu 5098.
Good. Now 5098 abin da ya baka kenan.
Haka nan ne.
Good. Now akwai 5 kuma akwai 0.
Haka nan ne, 5098.
Yes. Now abin after the 5, if there's any figure, then fine, da zauna lafiya. Amma in babu figure ya zama 0, then between 2019 January har kafin samu 2019, one of the former president na country za a rasa shi.
Na Nigeria kenan ko?
Yes, za a rasa shi. Shi yasa aka samu wannan zero na tsakiya din.
Between lokaci January to June of 2019.
Between January kafin Ghana ta yi nashi election, da a rasa one of the head of the state, former head of the state na Nigeria.
Na Nigeria. Interesting. Interesting.
Wannan kenan. Ka gani, then sai you now add the zero, you now add the 9 and the 8.
9, mu hada 9 nan da 8.
Yes. Economy din Nigeria kenan, mu hada 9 and 8, it will zai ba Zai ba mu nawa?
17. 17.
Zai ba mu 17. Zai ba mu 17.
Haka nan ne.
Good. Then wannan 98 din economy na Nigeria kenan 2019.
2019.
Economy din, yes, economy din abun da yake indicating 9 and 8 yana indicating economy ne na Nigeria. 9 and 8 yana indicating economy na Nigeria, amma ba haka za a bar shi ba, za a yi adding ɗinsa, sai ka haɗa wannan 9 and 8 zai baka 17. Now in ka duba 2019, the economy din Nigeria akwai hardship sosai. Wannan 1 din na gaba din, in fact hardship din Nigeria bai ma kai any percentage ba, bai kai ko ina ba. To amma 2019 bayan Buhari ya hau kan mulki, da mu samu close to, in ka duba the right side nawa ya baka, the left side nawa ya baka, between the 7 and the 1, me ya baka right ya baka, me left ya baka?
Right ya ba mu 7, left ya ba mu 1.
Good. So wannan 7 yana indicating, sai ka ɗauki wannan zero din, wannan zero din, sai ka zo wannan zero din da yake tsakiya tsakanin 5 and 9 and 8 din, sai ka zo ka marawa 7 ɗin nan, me zai baka?
Ya ba mu 170.
A'a, ba zai ba.
7. Okay, 7 ne kenan, 7 ne. Muka sa shi next to the 7, ya ba mu 7 ne.
Good. Ya baka 7 ko?
Eh, 7, ya ba mu 7 ne, 7 7 ne, 7 0.
Wannan yes, in ya baka 70, dan in ya baka 70, aka ce zaka ajiye wannan 1 na gaba ɗin nan, sai ka ɗauki 70 ɗin nan, 70 out of 100, kaga ana da 70% economy rising.
Wow, economy ya improve kenan ko?
Eh, about 70%.
Oh wow.
Za samu 70% economy dinmu. In fact, a 2018 ina ga we are having problem, bai ma kai 30 ko 40% ba, amma 2019 bayan Buhari ya hau, the economy will stabilize up to 70%.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
To Nigeria will appreciate Buhari 2019 idan ya hau, kuma ga score din da zai hau da shi, kuma ga yanda zai hau, kuma one of the ex-president na Nigeria between election in Nigeria and Ghana da rasa shi anyhow, za a rasa shi. Shi yasa aka samu wannan zero. Now that zero is still working. Sai ka zo ka yi adding wannan 8 and 9, it will give you 17. Then you still take that zero wanda yake tsakiya. In ka ɗauki zero din, you add it to 1 7. An ce Falaki ya ce ka bar wannan na farkon nan, Ka bar shi na farkon nan, ka dawo wannan guda biyun da yake hannun dama ɗin nan, because the sitting president yana dama ne. Sai ka bar na farkon, ka dawo, idan daman yana nuna 10%, 20%, 30%, that is the position of the economy of that country for that year, 2019, for Nigeria.
Interesting, interesting. Wow. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Amin yana tare da mu a live. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku je kan wannan website nan ku doki phone number. Mun doki calls uku kawai za mu doki. Daya, biyu, uku. Mun doki uku kenan. Shi yasa mun ce a kira shi, a kira da wuri domin wannan shirin bai yin mai sabo. To mun samu na Nigeria. Mun samu na Nigeria.
Wannan na Nigeria kenan.
Nigeria. Na'am. Na'am, yanzu za ka mu Ghana kenan ko?
Yanzu muna kan jirgi, za mu je Ghana yanzu.
Za mu je Ghana. Ku kira 'yan wayen ku su kama wannan shirin ga su zo su join wannan tattaunawan ga live presentation yau rana na ƙarshe ke ga na wannan shekaran ga.
Za mu je Ghana.
To, in ji Sheikh, wai Alkur'ani nan ba sallah kawai ba ne, ayoyin Alkur'ani na wuma ma kai yana cikinsu. Wai the power of Bismillahir Rahmanir Rahim cikin yake cire wa'anga information nan, yake cire su. Ga shi nan dai, abin ban mamaki. In ka join mu yanzu ne, in an gama shirin ka je ka re-listen, ka je kan website na Kibla FM, www.kiblafm.com, ka samu wannan cikakken wato tattaunawa ga. Na'am Sheikh, anytime in ka ready shi mu ci gaba.
Masha Allahu, wannan position ɗin economy and wanda zai ci zaɓe na 2019 na Nigeria kenan.
Nigeria.
Nigeria, Buhari zai hau da izinin Allah. Na ba da figure, Atiku will lose, kuma economy na Nigeria, insha Allahu, it will rise to up to 70%. Da dai bouncing back, Nigeria hardship dai ragu kwata-kwata with 30% against wanda ya faru da 2018. 2019 Ghana, insha Allahu, Ghana yana da figure 122.
122. Na'am.
Yeah. Shi ka zo ka yi adding 2018.
2018.
Yeah. Shi ka dawo kuma shi ka yi adding 2019.
2019.
Shi ka dawo shi ka yi adding 6, I mean 786 na Bismillahir Rahmanir Rahim.
786 na Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi yasa Sheikh mu add figure na Ghana, number Ghana shine 122. Ya ce mu gama da kuma plus 2018. Sa'annan mu kara plus 2019. Shi mu zo mu kara kuma Bismillahir Rahmanir Rahim wai 786. Ya ba mu 4,945.
945.
Na'am.
Yeah. Haka ya baka ko?
Haka ya bani.
Yeah. To an ce a ilimin falak yanda muka yi namu lissafi daban ne, kowa yana da nashi yanayin lissafinsa. Amma shi ka zo ka ɗauki menene, ka ɗauki 9 plus 4 plus 5, me zai baka? Zai baka 18 ko me zai baka?
9 plus 4 plus 5 ya ba mu 18.
Good. Ya baka 18 ko?
Haka nan ne.
Ma dan shi ka ɗauki wannan 4 da ka bar shi a bayan nan, ka zo ka ƙara a bayan 18 ɗin nan, me zai baka?
In kara bayan 8 ya ba mu 184.
Don shi ka ajiye 1 ɗin nan, in ka ajiye 1 ɗin nan, menene at the right side? Menene at the right side of the calculation?
In Muka cire 1 ne ya ba mu 84.
84.
Ya sorry, 84.
Good. Yeah, Nigeria, Ghana bayan ba, na economy din at the last time, economy din na Akufo, economy din Ghana will rise 84%.
Wow, economy Ghana ya improve ya kai 84%.
84 ko anyhow da aka yi zai improve 84%. That is shi yasa ka gani abokina kuma abokina na Ghana Shamu yana ce Nigeria and Ghana suna da star ɗinsu, suna da star ɗinsu waje ɗaya. To wannan ɗin in ka duba tsakanin Nigeria da Ghana, nan ana da 70%, nan ana da 74. So automatically whatever Nigeria ya deciding, it will all it, abin da aka yi deciding a Nigeria will always decide in Ghana.
84,
Abin da ya deciding a Ghana will decide in Nigeria.
Na'am.
So.
Economy din Ghana will be 84%, yana zai karu da 84%, kuma na Nigeria 70%. Nana Akufo will come back again, kuma Buhari will come back again. John Mahama zai losing in ma ya samu ticket kenan, in ma ya samu ticket. In ka duba figure din, ya ba da 21 ne a nashi din. So having even ticket in Ghana zai zama zai samu matsala maka bai samu ticket. So automatically in bai samu ba, whoever is coming will not win. Nana Akufo will carry, zai tafi da kayan shi da izinin Allah. So Nigeria, President Buhari zai ci da
2020 election Ghana nan, Nana Akufo-Addo shi zai ci.
Yes. Da izinin Allah Nana Akufo. Kuma in ba yi sa'a ba, shi John Mahama ma ba zai samu ticket ba. Shi yasa wannan nashi din yana ba da figure 21 21, yake ba da 21 21. To in yayi sa ya samu ticket, za ka da shi, Nana Akufo zai ci.
Interesting. Shi yasa in ya je wato a ji a cire flag bearer na ma wurin ya samu a competition tukuna ya zo saya ma president, ya kamata ya fight.
Wajen samun ticket din ma, in bai hankali ba wajen fighting team, shi ya samu, shi ya rushing ɗinsa out of the country for medical care.
Wai John Mahama ya faɗi, wani ciwo ya kama shi, ya bar Ghana ya je outside jinya, wannan kuma ya zama abin da zai hana shi samun flag bearership nan.
Shi yasa
Wannan kuna saurara kan Kibla FM. Wanda bai gyara shanin ba, to in ka ce in dai ba hankali ba, kamar ya ko wani abin da zai yi ya stop wannan ko ban gane ba. To listen to the full program, log on to www.kiblafm.com.